Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. A ci gaba da kawo muku amfaninnika da muke, yau za mu ɗora muku amfanin namijin goro kashi na uku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a inda muka kawo muku yadda namijin goro yake taimaka mu wajen rayuwar ɗa namiji, kai har ma mata. Domin yau kusan akan mata ma abin za mu fara da shi. Namijin goro yana tsayar da jini idan kika haɗa da tsamiya kika tafasa shi kina sha, insha Allahu masu fama da matsalar jini, lokacin period ya ƙi ɗaukewa ko kuma lokacin jinin biki ya ƙi ɗaukewa, ko dai kina yin jini wanda kin san cewa lokacinsa ya kamata ya ɗauke amma ya huce da ke, to idan kika samu namijin goro kika daka shi kika haɗa da tsamiya kika tafasa, insha Allahu in kina sha, amma kwatankwacin wanda zaki haɗa shi ne zaki samu ƙwaya biyu ma ya ishe ki, ki samu tsamiya aƙalla irin guda ta haka ƙwaya biyu. Yawwa, idan kika samu wannan biyu, wannan biyu, sai ki haɗa ki tafasa kina sha, ko ki ƙara tsamiyar ta kasance guda uku, insha Allahu za a samu waraka da yardar Allah. Ga masu fama da hawan jini kuma, idan aka jajjaga namijin goro aka yago ganyen ceɗiya aka tafasa shi, shi ma idan aka haɗa da zuma ana sha, ba mace ba ba namiji ba, duk mai fama da hawan jini ya gwada wannan, insha Allahu zai samu kariya daga wannan hawan jini. Sannan kuma idan yana da yawan hawan jini, shi ma zai sauka da izinin Allah. Namijin goro yana kawar da majinar ciki idan kana cin shi haka kawai. Idan kana da majinar ciki, abin da ya kamata ka yi shine za ka samu namijin goro ka dinga cin sa akai akai. Misali, ka dinga cin sa sau biyu aƙalla, idan kuma kana da dama ka dinga cin sa sau uku, za a samu sauƙi da yardar Allah. Namijin goro bai tsaya iya nan ba. Ina masu fama da tari? Idan kana fama da tari, idan ka samu namijin goro, idan ka haɗa da tomtom kana tauna a lokaci ɗaya, insha Allahu duk matsala ta tari da mura yana maganin shi. Domin namijin goro mutane kawai suna ganin shi ne, wasu kawai suna cin shi, amma in kana cin ma a'a, yana baka lafiya sosai. Amma ta yadda ake amfani da shi wajen sarrafawa, ka sarrafa shi domin ka samu kariya daga irin wannan cututtukan, shine mutane ba su sani ba. To ga masu fama da mura ko tari, za ka samu namijin goro ka dinga tauna da tomtom, da yardar Allah za a samu sauƙi. Ina masu fama da matsalar sanyi, ba wai na mara ba kawai, sanyi duk inda yake a jikinka, inda yake a jikin ɗan adam, insha Allahu mai riƙe gaɓa, mai sa ka ji gaɓoɓinka ba lafiya ko ya shigan ma jiki haka ko ƙuraje. To idan ka samu namijin goro aka haɗa da kanumfari aka tafasa ana shan ruwan da safe da yamma, insha Allahu shi ma nan za a samu sauƙi da yardar Allah. Namijin goro dai a ci gaba da muke kawo muku shi, wannan shine kashi na uku, domin falalarsa ba za ta iya ƙarewa ba, domin mu ma muna ci gaba da bincikowa yanayin irin abubuwan da yake da shi da baiwar da yake da ita shi wannan namijin goro. Yana matsalar tsutsar ciki, idan aka jajjaga ana shan ruwan kawai, in ka jajjaga shi ka zuba a ruwa, ka samu fiye wata aƙalla ƙwalli ɗaya ka matsa a kofi, in Allah ya yarda kana sha, masu fama da tsutsar ciki suna cin wannan haɗin, Allah da za a samu sauƙi. Namijin goro yana ƙara kuzarin ɗa namiji idan kana da iyali fa, amma yana da sharaɗi. Idan kana da iyali ya kamata a ce kana haɗin nan da za mu gaya ma. Idan kana da iyali, abin da ya kamata ka yi shine za a samu namijin goro ka dinga cin sa da dabino guda ɗaya. In za ka ci, ka samu dabino shi ɗaya shi ɗaya, ka ci da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare, aƙalla ka dinga ci sau uku. Insha Allahu yana ƙara kuzarin ɗa namiji. Wannan shine ma masu iyali kenan, amma baka da iyali kar ka kuskura ka yi, domin ba mu saka ba. Yana ƙara ruwan maniyyi kuma idan kana cin shi. Za a samu namijin goro a jajjaga shi a haɗa da garin hulba a tafasa, sannan a samo madara ta ruwa a dinga zubawa. Insha Allahu ga masu fama da ɗaukewar maniyyi ko ƙarancinsa ko gurɓacewarsa, insha Allah kana yin wannan haɗin za a samu sauƙi da yardar Allah. Kar ku manta, idan yau kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Ɗan Isa 91 tashar ku ce, mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Sannan kar ku manta ku yi mana sharing ɗin bidiyon mu ta inda waɗanda ba su sani ba ko wanda ba su san contact ɗin mu ba, ba su san irin abin da muke ba, zai taimaka matuƙa gaya. Allah saka da alkhairi ga wanda ya sharing ɗin bidiyon mu.
Da wanda ya saurara da wanda ya mana subscribe, duk mun gode. Tashar Ɗan Isa na taku ce, sai mun haɗu a lecture.